Bismillahir Rahmanir Rahim.
Salamu alaikum.
To, amu alaika salamu. Ya aka yi?
Ana sallama a wajen.
Ai, ana sallama?
Eh, a waje ba.
Waye ne?
Wani mutum ne.
To, ka ce ina zuwa.
To.
Eh, ina zuwa. Eh.
Wani uba.
Salamu alaikum. Ah, malam. Barka da shigowa. An zo lafiya. Ya gajiya zafin nan?
Alhamdulillah.
To madalla.
Masha Allah.
Ashe kai ne ka shigo?
Wallahi ni.
To kuma malam da girman ka ai ka wuce nan ma.
Ai ka san gida mutum
Haba to ba kuma bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah. Bismillah malam.
To, To, Ba komai, ba Ka san ai alhamdulillah.
Malam. Na ai gidanka ne ai. Allah sarki.
Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah. To, na zan lafiya.
Bismillah, bismillah malam. Bismillah.
To, madalla.
Bismillah. Bismillah. Yawa.
Masha Allah.
Kai,
Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah.
Ya gaji zafin nan. Ya gaji da yau.
Alhamdulillah.
Ya ina To masha Allah.
Alhamdulillah, Masha Masha Allah.
Ya yi sanin da shigo. Sannu sannu fa.
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha
Masha Allah. Sannu sannu. Yawwa.
Kai ya kujuba kujuba.
Alhamdulillah.
To madalla.
Wallahi tallahi.
Ya haƙuri da mu.
A haƙuri alhamdulillah.
To madalla. Masha Allah.
Zainabu dai.
Na?
Kina ganin mun yi bako kuma tun da ya zo abin ki
A, ai ni ban gani ba.
To yawwa.
Ina yini?
Amarya.
An yi na Ya yau?
Lafiya kalau. Ya aikace aikace.
Ya zafi?
To ya haƙuri.
Ya haƙuri da Alhamdulillah.
To ya zaman yau. To madalla alhamdulillah.
Sannu sannu.
To Allah ba mu nasara.
Mun gode da
Allah ba mu nasara. Allah ƙara zumunci. Allah ƙara zumunci.
Zan kammala aiki na yanzu.
To ba komai amarya.
Ya yi kyau.
Ba komai. Masha Allah.
To yanzu duk kafin dai in yi tambaya.
Na. To madalla.
Ka san shi lamari irin wannan.
Na.
Allah sa dai gun kan wata waje ka ƙara dawo. Lamari na rayuwa dole sai da haƙuri.
Wallahi haka ne.
Yawwa.
Gaskiya gaskiya ko da dai ma a tunani kai ma dai tunanin ya zama to haka ne.
Yawwa. Yawa to alhamdulillah. Eh alhamdulillah. Alhamdulillah.
Duk da dai ina zuwa zumuncin.
Haka ne.
Yanzu kuma za mu jefi tsuntsu da hoge ɗaya.
Na'am. Da dutse biyu kenan.
Da hoge ɗaya.
Ya za a biyu ba.
Eh, Wallahi kuwa.
Shi kenan ba matsala.
Wallahi insha Allah.
Ni ma da man yanzu nake ta yake mata akan cewa ta yi haƙuri.
To rayuwar duniya ai sai haƙuri.
Akan cewar ta yi haƙuri saboda shi lamarin duniya sai da haƙuri.
Wallahi abin da aka yi mace kun haihu kun haihu.
Wallahi. Haka ne.
Ko ba gane ba?
Wannan haka yake.
To ai kun zama yan uwa.
A wannan tabbas, wannan tabbas.
Wallahi kun zama dangi.
Wani uba.
Dole ma cutar ni in cuɗe ka ne.
A wannan haka yake.
Wani uba.
Ko ba haka ba?
Eh, haka yake.
A to yanzu inda aure ya haɗa.
Na'am.
Aka haihu ɗaya, aka ƙara haihuwa. To kuma ina abin nan?
A magana fa ya riga ya kare wannan. Wallahi magana ya riga ya kare.
Wallahi to shi.
Eh to ba komai malam.
To, malam.
Eh ba komai zan dan yi mata jawabi.
Na'am.
In dan yi mata nasiha.
Ba komai.
Eh sai in ta sai a ita wata wannan mata ta sai ta raka ta.
To, malam. To, Allah ya sa mu dace.
Eh to ba komai. Yawa.
To, Haka ne.
Kasan shi lamari na rayuwa sai haƙuri.
Haka ne.
Aure sai da haƙuri.
Wallahi haka ne.
Wallahi tallahi.
A to dama duk abin da kaga za a ci nasara sai an yi haƙuri.
Eh, Wannan Wannan tabbas.
In ba a yi haƙuri ba to ba za a ci nasara ba.
Wannan haka yake.
Wallahi kuwa. Wallahi kuwa.
To bari ta tashi da mamu guri kudan ganta.
To, ko gora Asiya Ko gora Asiya.
To To madalla na gode. To madalla.
Eh, madalla.
Masha Allah.
Masha Allah.
To madalla. A tashi lafiya. Eh Kaltume. Ga malam nan ya zo. Ki kula da shi sosai dan Allah. Dan Allah kar ki bani kunya Kaltume.
Ba komai.
Yawwa sai an jima.
Ba komai. Malam aka ci me? An yi lafiya.
Lafiya ƙalau.
To ya lamura. To kin ga yadda abu ya kasance ko? Kin san sai haƙuri ba. In ma an rabu ba a rabu ba kuma gashi ne na zo. Ko? Kuma dama biko dama haka yake.
Wani uba.
In ka ji an ce biko ko a Hausa ma kun san biko dama ana nufin a yi haƙuri ne.
Wani uba.
Ko ki gane ba? Wato in dai an ce biko to in an ce to a yi haƙuri ne. Kin gane ai? Ki yi haƙuri. Lamura da ya wuce kin san ma Allah ma yana haƙuri da mu.
Wani uba.
Ba shi ya halicce mu ba ko muke saba mishi ko mu ɗaga hannu mu roƙe shi.
Wani uba.
Allah yana son masu afuwa. Eh, Allah yana son masu afuwa. In an musu laifi sukan yafe. Eh, in ma laifi ne dai.
Malamin da kake ni baya kama.
Kaisha, ai rashin kamata.
Yarka ka nuna fifita kan yarka.
Wayyo tsaya mana. Ai rashin kamata ne shi ne ya kawo nan yanzu ba ai. Inda ya kamata ma ai da baki zo gida ba. Koko? To shine dan ai kuskuren da ya faru din kenan ai har kika zo gida. Yanzu inda a ce ya kamata din ne, da a ce da a rayuwarki ma ba za ki taɓa yin yaji ba. Ba haka ba ne ba? To sai haƙuri ai. Dama dan adam shi ajizi ne shi. Haka ne.
Ki haƙuri ƙarshe ba komai, kuma ɗakin ki kin ya aiki, ki rungume aiki. Ah, to in na ce ina son a shalele, ba yarki bace, ba ki kika haife ta ba, ko wata mata ce ta haife shi? Wata mata ce ta haife ta? A'a, to menene laifi? Ke ba ba haiki so wani ba, duka naki ne. Ki haƙuri, ki haƙuri, kuma mu ci gaba da zamantakewa da Allah ya haɗa mu.
Uba.
Inda dai Allah subhanahu wataala ya haɗa mu. Kin gani? To.
Wani uba.
Yawwa, ka cire fata amma ki mun da Yawwa, yawwa, ka cire, yawwa, na gode.
Wani uba.
Sai oga.
Eh, ka shigo?
Barka dai.
Ina ka shiga na tsaya ina ta ɗan jiran ka, ka tsaya ne ne?
Oga, ka san lissafin ne a hankali, wallahi ina gida ne. Amma daga jin kiran kan to.
Ya kamata ka kula da harkar nan fa. In an kira ka, rinka zuwa da wuri wuri.
Ba matsala oga, in Allah yadda.
Rinka zuwa, ga kayan nan.
Ok, na suke?
Ga su nan, ka san lissafin ko nawa ne?
Ok oga.
Eh.
Oga, kuma muguwar ce wallahi.
Wallahi ai kawai ba sauƙi. Ka dai kiyaye kuma a kula.
Normal oga.
Lissafin yadda yake.
Normal.
Ka dai gane.
Ina yi ne list ɗin kayan?
Eh, su ne list ɗin kayan.
Miliyan 30?
Eh, su ne.
In Allah da an haɗa ka.
Eh, shi kenan. A haɗa da Allah.
Yayi.
Allah kiyaye. Sai ka ji nawa.
Ok.
Yau dai gani mun iso. Dama kamar yadda abokina ya kwatanta mini, ya gaya mini ke ya yabe ki sosai. To a yaban da yake miki da na ganki din kuma sai ya zama to kin yi daidai da yaba. To amma ina fata dai kamar yadda kika karɓe ni a bakin nan, zuciyarki ma haka take. A ba haka ba ne, ki fito ki gaya mani gaskiya lamari.
To na amince ina so.
Kin tabbatar kin amince?
Ina so.
To wannan abu Ubangiji Allah sa alkhairi, kuma Allah sa shi ne ya fi alkhairi. To amma fa ki sani ina da mata.
To ba matsala ai.
Yawwa. In kika je ki dan gaskiya ne, in gaya mata gaskiya ba zan yaudare ki ba. Ya, ina da mata, ke ce in kika je za ki zama to ta biyu.
Ubangiji Allah ba mu zaman.
Yawwa, kuma ina da buƙatar idan kika je. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya masu kallon mu da kuma sauraron mu. Muna fatan alkhairi da masoyan mu maza da mata, yara da manya. Ni ne dai Malam Ibrahim wanda aka fi sani a cikin fim ɗin Wani Uba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ƴan uwa musulmai mazanmu da mata. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan an wuni lafiya. To jama'a, ni ne naku Abdulsalam Ofisa, wannan kuka fi sani da Ofisa. Amma mu yi magana da kyau tare.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne dai naku Ahmed A. Adam wanda aka fi sani da Director.
Wani uba, wani uba, wani uba.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba. Ina ya. Ina Lela.
Wani uba.
Eh?
Nusaiba.
Wani uba. Wani uba.
Zauna nan kusa da to. Kina ji ko? Tashi zaune. Ba a waya. Abinda nake so, ina so in muku nasiha ne dama. Nasiha ce. Abubuwan da ya faru na baya, an yi takaddama, an yi takaddama har ta kai ga cewa an rabu. Ba haka ba ne ba? To yanzu kuma Allah subhanahu wataala ya dawo da mu. Saboda haka har ila yau muna nan a ɗan adam shi kuskure ne. Ya kamata mu gyara. Idan kin ga na ɗan kuskure, na yi kuskure, ba laifi ba ne ba dan mutum ya ce yana son ƴarsa ya mace misali. Ko baki ba kun ga yanayin muhimmanci ya mace ba? Yanzu ita ya macen nan tsananinta kafin ta yi aure ne. In ta yi aure shikenan, kai da aka ɗora ma karan tsana ɗin za ka dawo tare da babanka in ka yi haƙuri ba. Amma To ba laifi ba ne ba an nuna, amma in ya zama da cewa ya mace ana hantararta, ana shi yasa kake ganin cewa suke ta yawon banza. Dalilin hantarar da ake musu, ana gwale su, ana fifita mazan da sauransu. Kaga ya mace kuma ƙaramin zuciya gare ta. Ko aure kai sai ka ji ana cewa sai haƙuri, sai haƙuri. To haƙurin wai shine ana nufin cewa kai ɗin kai ne namiji. Baka gani abin da Allah madaukakin sarki ya ce a rijalu qawwamuna 'ala nisa'i? Allah ya fifita maza akan mata. Ka gani? Saboda haka dole ne za a yi haƙuri. Ni ma ba wai daidai ba ya raya in ce na yi daidai. Zan iya yin kuskure kuma zan iya daidai. Saboda haka har ila yau dai ba na buƙatar Shalele a ɓata mutane. Har ila yau duk da wannan, amma fa a kiyaye. Ina fata kuna ji. Ke kin ji?
Wani uba.
Shi ne ma'adalcin ai.
Wani uba.
Wannan shi yanzu ina ɗaya.
Wani
Ba nasiha ne ba. Ba ce ba. Wato kuma har ila yau magana ta biyu, zan yi aure. Ayo, me abin nan? Yau menene laifi?
Baba.
Laifi ne?
Aure?
Mata nawa gare ni?
A cikin gidan nan?
Mata nawa gare ni?
Ɗaya.
Me Allah ya ce a yi?
Huɗu.
To. Saura nawa kenan? Saura nawa?
Uku.
Mustapha, saura nawa?
Uku.
To. Kaga ko rai babu ne kenan.
To baba, ina ka samu kuɗi?
Yawwa, inda na samu kuɗi. Akwai wani ana ce mashi Gero.
Alhaji Ibrahim.
Alhaji Ibrahim Gero. To Allah da ikonsa shi da ya tallafa mu. Kuma ya nuna zai tallafa mu. Ina fata kun gane. Ya nuna zai tallafa mu. Kuma Allah ya saka mu da alheri. Kuma dama shi ne yin ne. A nan ne na samu. Ko akwai wata magana?
Allah ya taimaka.
Aure a gidan nan?
Eh.
To amma ai baba, wannan ci gaba ne, arziki ne ai. Ai ƙarin aure ba haramun ba ne ba. Family yanzu aka ƙara aure za mu ƙara yawa.
Wani uba.
Arziki ne.
Eh,
Yanzu zaman da muke yanzu haka ma ya isa da kace za ka yi aure.
Ni
Alhaji, aure fa.
To ku tsaya.
Baba, abin da zan iya ce, Allah sanya alkhairi, Allah
Yawwa Shalele, shi yasa kika gani, shi yasa. Na gode Shalele. Haba. Me yasa to ɗaya?
Ai ƙaruwa ne, ci gaba ne ai.
Yawwa Shalele, Na gode.
Ci gaba ne ai. Mu ƙara a gidan ma
Na gode. Shalele, Allah mutu albarka Shalele.
Amin baba.
Na gode. A'a, ba wai mu kire, a'a, ki saurare ni.
Wani uba.
Mustapha.
Wani uba.
Shikenan, Allah ya ba da sa'a.
Yawwa Mustapha.
Ni dai a kula mun da uwata.
A'a. To ai ka sani ko wannan tangarɗar da ake yi in aka ƙara auren kuma a zauna lafiya ko ba a yi?
Kada zumuɗin amarya dai ya sa a walakanta mutu ba.
Wani uba.
Wannan kuma wani abu ne daban ai.
Ni ko idan aka kawo amarya gidanta zan koma da zama.
Yawwa Shalele, daidai ne Shalele. To ai uwarki ce.
Ma sakata mu wala ila ɗana.
Wallahi.
Kayya, to waye wani ba ɗan namu ba?
Mu saka ran baba.
Oh, ku saurara, waye wannan? Shi Mustapha ba ɗana ba ne kenan?
Ni shi ne nawa.
Shi ne na tambaye ki, ba ɗana ba ne?
Shi ne nawa.
Ko kai ba ɗana ba ne?
Ɗanka ne.
Mustapha, tun da zan ƙara aure, ka fita daga wannan ɗakin, ka je gidan abokanan ka riƙa kwana.
Na'am baba.
Ka koma gurin abokananka ka zauna, amma ka girmama kana cikin gida yayi baba. Kawai ma ya koma gurin abokanansa tun da kana da abokananka ga su ya Faisal suna zuwa har inda kake.
Shi kenan ko Shalele, haka
Haka yayi, haka ya fi maka.
Abinda gidan ubansu ne ba korarsa da ya aka yi ba?
Ha to, da safe ka riƙa zuwa kana gaida mu.
To.
Dama haka Shalele take so, ba komai. Ita ma akwai lokaci.
A'a, kar kai haka. Kada kai, kada kai.
Taba mu ga komai ya faru, Allah kai mana maganinsa. Yau da gobe wuya gare ta, dan abu ne jigawa da ɗori. Mu buga mu ga komai ya faru, Allah kai mana maganinsa. Yau da gobe wuya gare ta, abu ne jigawa da ɗori. Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan. Al'amarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan. Lamba, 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 alfa lamba ta nuna. In ƙaramar lamba ta lamba kuma babban lamba ta nuna. In ƙaramar lamba ta nuna kuma babban lamba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An gaishe ku.
Barka dai.
Barka dai.
Ya aka yi?
Mai gida ne ya turo ni.
Daga ina?
Jalingo.
Shi mai gidan ya san da zuwanka?
Ya san da zuwa na.
Za mai gida.
Eh.
Baƙo.
Daga ina?
Jalingo.
Me ya zo da shi?
Ai. Wannan alawoyin ne shugaba ya ce in baka, za ta yi muku amfani.
Kai ɗan Buda, ku gama da shi.
Ya muga kayan? Ya kai duba mana.
Baba makana da na je, wanda muka je mun yi dawafi. Mun yi Safa da Marwa, Allah ya sa makabun huliya ce. Haka na duk shekara in je Madina, in na je Madina, ya gano kabarin Annabi.
Ai. Ya cika? Ka duba shi mai kyau. Mai gida za a yi.
Abubakar, ga kabarin na da Fatima, kuma ga kabarin Annabi.
Saboda a sallame shi a bashi na mota. Za mu yi waya da mai gidan.
Ai mai gida. A wannan kawo mota in ji mai gida.
Ok, na gode.
Eh, ka gaya mai za su yi magana.
Na gode. Eh, oga. Sai an jima.
Oga, ya za a yi da kayan nan?
Kayan nan a tafi da su a je a rarraba su duk inda aka san ana kai kaya, a je a kai su, sannan kuma kuɗinmu da yake ta a karɓi.
Da ka san shekaran jiya mun yi wa wani aure bai ba mu sadaki ba.
Shi ma za a bi sawu.
Da ya yi kyau. Yanzu kai ɗan Buda, duk wani inda aka san ana kai kaya, sassan saƙo da lungu a shiga a basu. Kuma a karɓo mana kuɗin saboda kaga mai gida yana son zai ɗan abun nan.
Za ka ga insha Allah kowa zai samu kuma za ka yi sakamako.
Ya yi kyau. Sai ka dawo a kiyaye fa, ka san halin kula wannan ba kirki ne.
Kuna ji ko? Ga kuna na tara ku. Ke dai ke ce uwar gida. Ke kuma amarya. Na zo na tara ku nan guri ɗaya. An miki kishiya ko? To ina so ne in muku nasiha ku zauna lafiya. Ku haɗa kanku. In kuka haɗa kanku kuka zauna lafiya, to ni ma da nake mijin naku zan zauna lafiya. Idan kuma ba ku haɗa kanku ba, to ba zaman lafiya. Kun ga babu albarka kenan. Shine nake gaya miki, duk gidan da ake zaman lafiya, kin gane ko? Ake zaman lafiya, to Allah zai sauka da albarka. Amma in ana faɗace faɗace, to babu albarka a ciki. Saboda haka ina miki nasiha da cewa da baki san wannan ba ta san ki ba. Yanzu ga ku kun zauna guri ɗaya kuma miji ɗaya ke auren ku, ke da ƴar uwarki. To kuma akwai ma inda mata sun gane kishi ma ya kamata a ce ba nasu ba ne, ya kamata ma a ce su riƙa roƙon Allah ma maza su ƙara yin aure. Ku haɗu ku zauna lafiya. Ba kin ce kun ji ba, ki faɗa wance ba abu kaza ko kuma a kaza kaza. Ku haɗu ku zauna lafiya, ku haɗa kanku. Idan kun zauna lafiya, to ni ma lafiya ƙalau. Amma in kun rarraba, kun gani Allah ma bai sauka da albarka a gidan da ake yawan faɗace faɗace ba, babu albarka a ciki. Aure dai Allah ya ce mana mu aure da farko ma sai da Allah ya ce mu aure biyu biyu ko uku uku ko kuma huɗu. Kun ga Allah ya halatta mana. Amma yanzu ga kunan ku biyu, yanzu ma haka saura biyu kenan. To saboda haka ku mai da hankali ku zauna lafiya, shine asalin abin da ake da aure. Kishi kam za a yi shi. Saboda haka ina maki nasiha, ke uwar gida, ke ce uwar gida, sai haƙuri. Ke kuma amarya, abin da ya dace da shi biyayya zaki.
Wani uba.
Yana fata kina ji, biyayya zaki.
Wani uba.
Duk abin da uwar gida ta gaya miki daidai gwargwado, ku haɗu ku zauna lafiya.
Wani uba.
Yanzu misali, idan baki lafiya, a ce mijinki ma'aikacin gwamnati ne, ko yana Kaduna ko yana da wani gari can.
Daddy.
Wani uba.
Ba aje shi, aje shi a nan. Kun gane ko? Sai aka ce baki lafiya. Kafin wani dan uwanki daga wani guri ya zo, wannan dai wanda kike cewa kishi taki ita za ta tarbe ki. Kun gani ko kuna samun juna biyu, ai ba maza ba ne ke haihuwa. Ko su ne? Tambayan ku nake, su ne? Mata ne ke yi. Yawwa. Ke uwar gida bai ce komai ba.
Ya riga ya ƙare.
To kuma?
Wani uba.
Wanda za mu ce mace, Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya.
Yawwa, to shi ne din ai dama tun farko ba haka ya kamata ki faɗa. Ba ɓaɓɓata da wani ɓataran da kike yi kafin ai aure.
Purchase your tracks today.
Demo version.
Purchase your tracks today.
Demo version.
Purchase your tracks today.
Demo version.
A yau dai muna ƙara jaddada muku kan cewa mun fitar da sabon fom na fim ɗin Wani Uba.
Ga dukkan wanda yake sha'awar shiga.
Ga duk wanda yake buƙatar saya ya cike domin fitowa a fim ɗin Wani Uba, yana iya tuntuɓar mu a ta nambar waya kamar haka.
Za ka mallaki wannan poster idan kana so, idan ba a gari kake ba. Duk inda ka je, in dai mai caji ne, birni da ƙauye in ka je, insha muka Allahu za ka samu wannan poster. Ba wani kuɗi mai yawa muke karɓa ba, ₦200 kacal.
Ga 'yan download, don Allah dan Annabi ku ba mu haɗin kai mu gudu tare mu tsira tare.
Don Allah ina neman taimako na masu kwamfuta, in ce masu caji. Ku ba mu haɗin kai domin gurin siyan poster da fim ɗinmu, ba don komai ba, sabida mu ji daɗin kasuwanci tsakaninmu da ku. Watan a kwanakin baya mun muku fim mai suna Akasin So. Sakamakon cewa wahalhalun da muke sha gurin hidindimu na gurin ƙawata muku fim, sai muka ga cewa akwai masu ƙoƙarin biyan kuɗin poster da fim, akwai kuma wanda suke satan fim ɗinmu da poster mu suke siya suke nuna ba tare da saninmu ba. To da muka gano haka, shi isa muka ɗan ajiye Akasin So, amma fa ba mun daina yin shi ba. To maimakon mu dawo muku Akasin So, sai muka ɓullo muku da sabon salo na Wani Uba, na Wani Uba. Gashi wannan poster ta sace za ku gani muna nunawa. Da fatan za ku ba mu haɗin kai. Idan kuka ba mu haɗin kai, mun dinga kawo muku shi ɗaya bayan ɗaya har iyayen na kuka gaji kafin mu ɗauko muku wani sabon salo.
Ina masoyanmu, ma'abota son fina-finanmu. Muna mai roƙon alfarma a gare ku da Allah da ku shiga Channel ɗinmu mai suna Ahmed KTV, kuna danna mana subscribing. Hakan ne zai ba mu ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sababbin fina-finanmu da kuma ci gaban fim ɗin nan namu da muke nuna muku.
Assalamu alaikum, barkanku da warhaka masu sauraron mu, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau dai mu ne naku 'yan fim ɗin Wani Uba muka fito da ƙarfin gwiwa domin mu tabbatar muku da cewa za mu ci gaba da haska fina-finan mu a cikin doron duniya baki ɗaya. Kuma muna mai tabbatar muku za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da farantar da ku. Baya da haka, kar ku ce mun gajiya, muna mai baku haƙuri kan cewa za mu ɗan je hutu na ɗan wasu lokuta. In Allah ya yarda za mu dawo muku da fasahohi da basirori barkatai ba adadi. Daga ni naku Ahmed A. Adam, wanda kuka fi sani da Darakta.
Barkanmu da warhaka mazanmu da mata. Daga bakin naku Abdulsalamu za ku ji cikakken bayani ba tare da ɓata lokaci ba. Ina tare da darakta. Duk da ma ya muku bayani, za mu je ɗan hutu na wani lokuta kaɗan, za mu dawo, za mu ci gaba da haska muku fim ɗin Wani Uba. Bi salam, na bar ku lafiya, a mana fatan alkhairi masoya.
Sarauniya mai kyau da tozali.
Turƙashi, a yau ne kamfanin nan na Ahmed KTV ya ƙara taƙarƙarewa ya kawo muku sabon fim mai suna Sarauniya.
Sarauniya mai kyau da tozali, sanki ya taɓa mun duka zuciya.
Fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa daban-daban na nishaɗi da tausayi da ban mamaki. Ku nemi fim ɗin Sarauniya domin ku ba idonku abinci.
Mun samu nasarar rubuta muku fim ɗin Sarauniya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Sannan ina ƙara tabbatar muku da cewa fim ɗin Sarauniya fim ne ingantacce wanda aka yi shi cikin abubuwan mamaki. Mun samu DOP sosai a cikin fim ɗin Sarauniya, sannan mun samu location mabambanta. Sannan fim ɗin Sarauniya fim ne wanda ƙasar Hausa bata taɓa yin shi ba, domin fitar musu da star na daban da kuma ɓangaren fada da sauran sitoci na daban. Sai dai har yanzu ba mu gajiya ba, mun sake kawo muku sabon wani fim mai suna Kwartan Hajiya. Fim ne wanda mun riga mun tsara shi cikin abubuwan al'ajab da mamaki domin wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa ga duniya baki ɗaya. Ku nemi fim ɗin Kwartan Hajiya domin ba idonku abinci.
To me kike so? Na gaya miki manaja na ce.
Na rantsa da girman Allah, kamar idan an gaya min zaka ci amana ta a duniya. Kamar ba zan yi zaka ci amana ta ba.
Haba dan Allah.
Kuma me zaka yi ba?
Cut, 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 cut. Muna neman haɗin kanku, Business Center masu ture-ture. Za mu raba muku fastocinmu a duk inda kuke.
Tabbas nesa ta zo kusa, ku nemi shagon Alhaji Fakas da ke garin Jajimaji a jihar Yobe, Najeriya, domin kasancewa da kyawawan abubuwa irin na zamani kala-kala domin samun fina-finai kyawawa masu kyawun gaske cikin sauƙi da tura maka a wayarka domin jin daɗin ingantacce wadatacce. Kana iya bada wayanka caji, kana iya zuwa ka sai abubuwa irin na waya ko ka sai kayan wayarin na gida don inganta muhalli. Ku neme sa a nambar waya kamar haka. Farashi mai kyau.